Shine duk wani sabo da musulunci ya kira shi da suna wato kafurci, ma'a baqa'i ismil imani, tattare da cewa imani kuma yana nan. An ambaci kafurci, musulmi ya aikata kafurci, amma kuma imaninsa yana nan, ba irin wancan kafurci na baya ba ne wanda idan mutum ya aikata to ya rabu da imani kenan. Daman shi babban kafurci yana zuwa ne kishiya na imani. Shi kuma wannan rashin cikan imanin shi yake sa musulmi ya aikata ƙaramin kafurci. Ya ce ala amilihi, akan shi mutumin da ya aikata, musulmi ne amma ya aikata ƙaramin kafurci. Ka ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama, misalinsa shine idan muka duba hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ma sahabbai wasiya, ya ce la tarji'u ba'adi kuffaran, kada ku zama kafurai a bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, wuyayen sashin ku su dinga sare sashin wuyaye, wato kar ku dinga ɗaukan makamai kuna musulmai, wanne sari wannan, wanne sari wannan. To wannan aiki ne irin na kafurai. Abinda aka sani shine musulmi baya ɗaukan makami ya afka ma ɗan uwansa musulmi. Aiki ne irin na kafurai, su ne ba su da shari'a, ba su da doka. Wa ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da faɗi nasa sallallahu alaihi wasallam, ya ce sibabul musulmi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Wato mutum ya aikata fasikanci. Fasikanci ma'anarsa shine mutum ya karya doka ta shari'a, ya aikata abin da shari'a ta hana, shine sai a ce ya yi fasikanci. To fasikanci ne mutum ya zagi ɗan uwansa musulmi, domin an hana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa idan musulmi ya zagi musulmi, to kamar ya zagi nashi mahaifan ne. Saboda haka haramun ne a musulunci musulmi ya yi zagi, ko da ɗanka ne, ba sai ka kira shi ka masa zagi na cin mutunci ba, musamman yana ɗauke da sunayen annabawa, musamman kuma sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka kama sunan mutum kuma sunansa babban suna ne, ka kira sunan kuma sai ka dankara zagi. Da musulunci baya son wannan. Shi sa ran tashin alkiyama idan Allah yana ba da ceto, baya ba da ceto ga masu yin zage-zage. Ba za a baka dama ka yi ceto a ran tashin alkiyama ba idan bakinka gurɓataccen baki ne, yana zagi, yana cin mutuncin mutane. Ya ce sibabul musulmi fusukun, zagin musulmi aikata fasikanci ne. Wa qitaluhu kufrun, yaƙansa kuma kafurci ne. To kun gane sai aka zo da maganar kafurci. Musulmi ya yaƙi ɗan uwansa musulmi, to abin da suke shine kafurci ne. Ba a kiran shi da suna jihadi. Jihadi ana yin sa ne tsakanin musulmai da kafurai, amma tsakanin musulmai da musulmai ba a yin jihadi. Kafurci ake yi. An karya dokan musulunci. Musulunci bai tsara musulmi yaƙi musulmi ba, ko yaƙin kafurai ai kun san yana da ƙa'ida. Fa'adlaka sallallahu alaihi wasallam ala qitalil muslimina ba'dihim ba'dan annahu kufrun.
A wannan hadithi sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan musulmi ya yaƙi ɗan uwansa musulmi, to sun aikata kafurci, wato wani ƙaramin kafurci suka aikata, aiki ne suka yi irin na kafurai. Wasamma man yaf'alu dhalika kuffaran, sai ya kira sunan waɗanda suke wannan da cewa kafurai ne, waɗanda suke faɗa a junansu kafurai ne. Ma a ƙaunin layi ta'ala, tattare da faɗin Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala da yake cewa a cikin Suratul Hujurat: wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Nan gashin aya tana cewa idan sashe biyu na musulmai suka yaƙi junansu, na muminai suka yaƙi junansu, ku sasanta tsakaninsu. Kaga nan an kira su da sunansu na muminai, an kira su da sunansu na muminai. Idan sashin muminai suka yaƙi sashi, to ku sasanta tsakaninsu. Can kuma ga hadithi ya zo yana maganan cewa musulmi yaƙi musulmi kafurci ne. To kaga idan ka haɗa guda biyu, ashe wancan kafurcin ba kafurci ne mai koran imani ba, a kafurci ne mai rage mai imani ƙarfi. Saboda haka idan musulmi iya gidan wansa musulmi, to imaninsa ya yi rauni, imaninsa ya yi rauni. Allah maɗaukaki yake cewa fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan kuka zo sasanta su sai wani ɓangare suka bijire suka ƙi yadda a sasanta tsakani, wa qatilu lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, to ku yaƙi waɗanda suka ƙi yadda a sasanta ɗin nan har sai sun dawo kan hukuncin Allah. A shi kaga a nan kuma sai aka yi magana da cewa ku masu sasantawa to kuna iya yaƙar ɓangaren da suka ƙi yadda har a sasanta da su har su dawo kan hukuncin Allah. Fa in fa'at, idan kuma suka miƙa wuya suka ba da haɗin kai, fa aslihu bainahuma bil adli, ku sasanta tsakaninsu, ku yi musu adalci, wa aqsitu, kuma ku daidaita tsakaninsu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu daidaitawa. Ka gani, ku yi adalci a tsakaninsu, wannan da wannan sun yi faɗa kun sasanta su, to ku yi adalci. Abinda duniya ta kasa zaman lafiya a kai kenan a yau, wannan shine aka kasa yi, kuma ba za a samu zaman lafiya a duniya ba sai an yi wannan, sai an yi wannan, sai an yi adalci. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Allah maɗaukaki ce idan kuna sasanta, kuna karɓan haƙƙi daga mai haƙƙi, kuna ba shi haƙƙinsa, ba wani wanda yake jin ya fi ƙarfin wani, ya ci bulis ko ya kashe banza, a'a, za a zauna lafiya. Amma idan waɗansu ɗauki doka a hannunsu kuma suna jin sun sha, to ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka yan uwa, addinin Musulunci yana so wato a yi sasanci. Shi sa a can Allah Maɗaukaki ke cewa a innamal mu'minuna ikhwatun wa aslihu bayna akhawaykum. Muminai yan uwan juna ne. Idan kun saba, kun samu saɓani, ba baran-baran za ku yi da junanku ba, ku nemo hanyar da za ku sasanta. Shi sa Musulunci ya ba mu kwana 3. Idan musulmi ya samu saɓani da musulmi, to fushin da za a yi da duwan tashin hankali da za a yi, kada a wuce kwana 3. Idan mutane suka wuce kwana 3 ba sa magana da junansu, Allah ba zai musu gafara ba har sai sun sasanta. Idan kuma wani ya mutu A tsakanin wannan gaban bai sasanta da ɗan uwansa ba, to ya mutu ɗan wuta. Allah Maɗaukaki kare. Saboda haka Allah bai yadda a samu saɓani na dindindin tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi ba. Fa athbata Allah ta'ala lahum.